Eh, babu wani karatu nan da kwana 3.
Amma yanzu yana yi?
Eh, yana yi. Ba sai an turo link ba ko na tura ma link ɗin?
In an gama sai ka tura wannan shi ɗin kawai. Saboda lokaci. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأجوبة المفيدة عن أسئلة المناهج الجديدة نا شيخ الفوزان حفظه الله، wanda shi ɗalibin shi ya tattara mana shi Abu Furaihan hafizahullah, shi ma wa jazahullahu khaira. Za mu tashi tambaya ta 31, ya ce hal ya juzu itlaq lafz al-jahiliya ala al-mujtami'at al-islamiyya al-mu'asira? A yau a ce kawai muna cikin jahiliya ne, zamanin jahiliya ne yanzu. Lokacin muna MSS sun shahara da yin lakcoci akan wannan take, jahiliyar yau, jahiliyar yau, yawanci haka suke yi. To an yi wannan tambayar muhimmiya ce, saboda wannan na daga cikin babbancin mu da 'yan harka, 'yan ikwan, 'yan hizbiya, waɗannan su ne 'yan harka, harakiyun kawai haɗa suka ce harakiyun. Mun babbanta da su a wannan gaban kuma muhimmiya ce. Shi yasa nake jiya mun yi magana da ku, mu a majalisun mu alhamdulillah komai fashe shi muke. Duk wata gaba ta da'awar salafiya da ta babbanta da sauran mutane, mu bayanin su muke, ba ma wani ɓoye-ɓoye. Shi yasa muka babbanta da wasu masu da'awar salafiya da dama a ƙasar nan, saboda su sai su ga lokaci bai yi ba, a'a ba za a faɗa ba. Shekara 14 lokacin me ba zai yi ba? Ka haifi ya ta isa ta yi aure, lokacin haihuwanta ma ya yi, kuma kai ka ce wai lokacin bayyana gaskiya bai yi ba. Ina tsoro kashe ɗan ya zo mana da wannan shubuha ya ɓata da'awa. Lokaci ya yi jama'a. To su sun daina bayyana ɓanna ne? Za a ce lokaci bai yi ba da za ka gaya musu gaskiya? Faɗa ake yi, ina ruwan mu namu faɗi ne fa, in sun ga dama su karɓa, in ba su ga dama ba su bari. Ba mu da iko a hannu, ba masu hukunci ba ne, bayani ne da baki. Shi'a ma suka bayyana, ai shi'a ya kamata a ce lokaci bai yi ba ma da za su yi ba. A Boko Haram ma suka bayyana kuma suka ɗau makami. Wallahu musta'anu. To wannan gaba ce muhimmiya, babbancin mu da waɗannan mutanen. Ɗau saboda ko Boko Haram wannan gabar tana daga cikin abin da ya sa su su yi yaƙi. Saboda su sun ce ana jahiliya ne gaba ɗaya, tunda ana jahiliya ana buƙatar wani sabon manzo kenan ya zo mana da littafi da makami ya yaƙi ya musuluntar da al'umma. Duk da ba haka nan suka ce ba, ma lisanu halin su kenan, shine wannan mujaddadi kenan, shine zai yi wannan aikin. Aljahiliya al'amma, in ji a Sheikhul Fauzan hafizahullah a amsa ya ce qad zalat bi bi'thatir rasul sallallahu alaihi wasallama fala yajuzu itlaquha ala al-mujtami'at al-islamiyya bi sifati al-umumi. Wai in ana magana akan cewa jahiliya ta gaba ɗaya al'umman duniya na kan jahiliya, fala, baya halatta a jingina ma mujtama'an musulmi a yau cewa muna cikin jahiliya. La wallahi, ba mu cikin jahiliya. Tun da zuwan manzan Allah sallama jahiliya ta yanke. Wannan kenan in muka kalle shi haka. Amma mu kammala fatawan Fauzan sai mu dawo ta'aliki insha Allah. Wa amma itlaqu shay min umuriha ala ba'd al-afrad aw ba'd al-firaq aw ba'd al-mujtami'at fa hadha mumkin wa jaiz. Amma a ce an yanki wani yankin jahiliya an sake shi ga wasu mutane, kan waɗannan mutanen har yanzu suna da ɓarɓashin jahiliya, ko wata ƙungiya, wannan ƙungiyar tana da ɓarɓashin jahiliya, ko ɗan wani yankin wuri ta a garin nan da alama suna da ɓarɓashin jahiliya, wannan ya halatta, mumkin, zai yiwu kuma ja'iz ne, zai yi wa irin wannan.
Wa qad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li ba'd ashabihi innaka imra'un fika jahiliya. Annabi ya gaya ma wasu sahabai shi haka, ai kai dai mutum ne har yanzu da barbashin jahiliya tare da kai. Saboda ya aibanta wani da uwar shi ko? Ya bi sauda. Saboda aibi ne wai kai ka haɗu da jinin baƙin mutum, dan baƙan mace rufe mana baki, me kake da abin faɗi kwatankwacin haka. Bilal ne bin Abi Rabah. Abu Zar al-Ghifari ya yi fushi ya gaya mai magana, dan Abu Zar yana da fushi sananne ne. Sai ya kawo ƙara wurin manzo Allah sassa, manzo Allah ya fushi. Ce kai dai mutum ne har yanzu da barbashin jahiliya tare da kai. Ba ana nufin kafirci ba ne ba. Barbashin jahiliya tare da shi ba kafirta mutum ba ne. Barbashin jahiliya tare da mutum ba bid'antar da shi ba ne. Barbashin jahiliya tare da mutum wato yana nufin cewa wannan ɗabi'a ba tamu bace, rabu da ita. Shine kawai abin da ake nufi. Mu ba tamu bace, tunda annabi ya zo mana da ɗabi'u na musulunci, wannan irin ta 'yan jahiliya ce. Allahul Mustan. Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wa qala sallallahu alaihi wasallama arba'un fi ummati min amr al-jahiliyya. Manzo Allah ya ce abubuwa huɗu cikin al'umma tana daga cikin al'amuran jahiliyya. La yatrukunahunna al-faqru fil ahsab wat-ta'nu fil ansab wal istisqa bin nujum wan niyaha. Allahul musta'an. Annabi yayi gaskiya. Har yau suna nan kuma. Har yau yadda ya nuna nan har yau suna nan. Kaga alfahari da kai wane da wane ne naka, kai daga kabila kaza ka fito, kai kafi wane. Alfahari da waɗannan kakanninka, ɗan gidan suwa ne. Sannan ta'an fil ansab, a riƙa sukan nasaban wasu, sukan nasaban wani. Ibra ne ba ya zo yana mana wani abin nan, ibra ne ba. Kamar yadda bare-bare su ma suke ce a wannan ya ne ba kaɗo ba, ya suke ce kirdi ne. Su ba haushe duka waɗannan Hausa mai duka cikin kirdawa ne. Wadda duk wanda ba cikinsu ba, ai yaushe ya karɓi musulunci. Musulunci ya shigo Najeriya shekara 1000 kenan kiyasce ta gefensu, ta gefen Maiduguri daga Chad. Amma kuma ta nan ƙasar Hausa shekara 700 kenan ta gefen Mali. Don haka musulunci sun fi daɗewa su in ta daɗewa ne. To sai wannan shaidan ya amfani da shi, duk wanda ba su ba ya zamo aibi, imanin shi bai cika ba. Haka shi ma ba haushe, duk wanda ba cikin shi ba ya zamo tubabbe ne fa, tubabbe ne, haka ake cewa. To wannan na daga cikin al'amarin jahiliya. Haka nan wai a ce za a yi ruwa a garin Kaduna da ƙarfe kaza ta ilimin taurari. Za a yi ruwa a wuri kaza da ƙarfe kaza da ilimin taurari. Da taurari za a gano muku za a yi ruwa. Wannan na daga cikin al'amuran jahiliya. Haka nan kukan mutuwa, ba hawayen mutuwa ba, kururuwan mutuwa ma, ba kukan mutuwa ba, kururuwan mutuwa. Na banu na lalace, na yi kaza, na kaza, an sa hannu a ka, ana ihu, ana faɗuwa ƙasa, ana shure-shure, ana riƙe mutum, har ana hayan 'yan kuka su zo su. Abin ya zama wasan kwaikwayo. A yi hayan 'yan kuka. Wannan fajirci ne. Ai kai kawai in kana son kuka sai kai kuka. Kuka yana motsa kuka bila shak. In wani na kuka zai motsa wani, kamar yadda dariya ke motsa dariya.
To ƙila wasu sai su zo su motsa na wasu sai a yi ta yi. Wannan na daga cikin al'amuran jahiliya. To waɗannan siffofi huɗu ne Annabi sallallahu alaihi ya siffanta su da al'amuran jahiliya, kuma cikin al'ummar shi za a samu. Kenan akwai nau'in ayyukan jahiliya cikin al'umman Annabi Muhammad sallama, amma ba a cewa ita al'ummar kacokal bi akmaliha wai tana cikin jahiliya. Ku gane wannan fiqhu, dan abin da yasa gaba ce da ta rabe mu da waɗancan mutane, yasa nake so ku gane. Mun yi irin wannan a cikin masailul jahiliya allati khalafa fiha Rasulullah ahlul jahiliya, mun yi da ku an wadda hamana sharhin Fauzan din da sharhin Ali Sheikh din duka na littafin Muhammad bin Abdul Wahab sun taɓo wannan gabar. Wannan kuma karan gashi ana maimaita mana. To yanzu mu dawo ta aliƙin ƙasa na 84. هذا الإطلاق بتكفير المجتمعات الإسلامية هو ما يردده سيد قطب في كتبه وعلى سبيل المثال للحصر. Wato mun yi wannan fa, sai dai ina jin mun dan fara ne muka tsaya ko? To wannan itlaqin kalman nan na cewa muna cikin jahiliya kuma ma gaba ɗaya al'umma ta kafirta, tunda jahiliya ake ana cikin kafirci, to da wannan ya halatta ka sa bomb a gidan nan ya fashe ya kashe su, arna ka kashe, ka tara titi ka yi fashi da makami ka kwashe dukiyan arna, wannan fai'u ne ba fashi ba ne. Haka nan aka riƙa ba da wannan fatawa saboda usul bai zauna ba, usul bai da kyau, sai fatawa ta muni. Arna ne kawai ake gani, sallansu, azuminsu, zakkan duk waɗannan mutanen bai da amfani, abinda suke cikin jahiliya ba su karɓi musulunci ba har yau. Wai an ce wai shari'a ake musai da kutu. Wani ɗan ya kuwa nan unguwar sarki yake gaya min wannan fuska da fuska, wannan maganganu da ake faɗi ko dai ba a fahimci larabcin ba, ko kuma gaskiya sharri ne ake ma Sayyid Qutb, amma shi ba abin da yake nuna ba kenan. To in Allah ya so za ku ji bayani in Ikhwan ma sun tabbatar Sayyid Qutb ne ya zo da wannan matsala a cikinsu, saboda an kawo dalilai sun rasa yadda za su ture, sai suka ga da a shafa musu bakin fenti gara a shafa musu Sayyid Qutb shi kadai. Sai suka jajike suka ce shi ne kawai ya zo da wannan, babanmu Hassan al-Banna bai zo da wannan abun ba, shi ne ya zo da abin shi. Shi ya shigo Ikhwan daga baya ya zo da waɗannan ra'ayoyi nashi lokacin da Hassan al-Banna yake da rai yake da'awa bai koya mana wannan ba. Shi daga baya ya shigo ƙungiyar bayan ma mutuwan Hassan al-Banna ya faɗo cikin harkar Ikhwan ya zo da wannan afkar nashi shi kaɗai. Sai suka ja jiki, hadda su Yusuf al-Qaradawi duk suka ja jiki suka dare suka bashi. Don haka wannan na unguwar sarkin ya zama miskin. Ya za ka ce ana masaya da kutub ƙarya? Ba ma jin kunya don mu taru nan muna ma wani mutum sharri? Kuma ba a nan ba, duk majalisun salafiyan duniya sun aji sai da kutub a wurin shi, banda salafawanku na Kano da waɗannan nan Najeriya, banda su. Waɗannan kun san su dama, kun san su waye su. Amma in dai salafiya ne na duniya da aka sani, dukkan mawkifin su kan sai da kutub sananne. Ba wani mai gora ko cingam ya taimaka ma wani amini na nan wurin. Babu mai shi a aljihu.
Ya masu ƙari biri a kan biliyoyin su.
Na?
Shi sai kutub ya tsara masa biri a kan biliyoyin su.
Shi ne abin da ya yi. Ai inda ina da cingam da na taimaka, saboda ban so ya yi bacci. Ban so ya yi bacci. Ya kwana sallah kenan. To Allah ya karɓa, Allah sa an samu addu'a. هذا الإطلاق بتكفير المجتمعات الإسلامية هو ما يردده سيد قطب في كتبه. وأن تكفيري da إطلاق جاهلية أكمو da cewa wai An kafirta mujtama'a.